Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangane da wannan application da zan yi magana a kansa, wata 6 ko kuma in ce wata 9 ma a baya na sha yin bidiyo akan wannan application. Duba da yanayin irin alkhairin da ake samu, a kwana biyu babu Android a hannuna ne, shi yasa bana magana a kansa sakamakon babu shi wannan application a iPhone. So alhamdulillah, yanzu dai akwai Android a hannuna, shi yasa na ce to yau ya kamata in yi muku bidiyo daga kan yadda ake samun kuɗi da wannan application. To kuma abin da nake so mutane su sani, wannan application ɗin mining ake na BTC, ma'ana BTC suke bayarwa. Amma kafin ka samu BTC ɗin, akwai wani coin da ake samun masa Satoshi, Satoshi suke bayarwa, ba fa ko ba, domin akwai coin mai suna ko, sannan akwai Satoshi. Shi wannan Satoshi ba a samun shi a ko ina sai a cikin wannan application. Gashi nan za ku gani an rubuta earning, earning, play, win, winning, kamar dai winning crypto ne abinda suke so, sun yi abbreviation ne. So da Allah ƴan uwa da abokan arziki wanda suke so su samu wannan ƴan daloli, in ba ku yi mana subscribe wannan tasha ta mai tarin albarka, ku danna mana alamar subscribe, sannan a yi ma ƴan uwa sharing, sannan ka danna mana da liking. Idan kana da tambaya, ka zo ka ajiye min ita a comment section. Insha Allah in dai Allah ya kawo hankali na duba, zan baka amsar tambayar. Sannan daɗin daɗa, a wannan application in ka samu BTC ka, zaka iya ka je kai trading da BTC ɗinka, sannan zaka iya kai withdrawing ɗin BTC ɗinka kai tsaye. Duka a cikin wannan application zan nuna muku, amma fa yana da sharaɗai. Muddin baka tsaya ka kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshe ba, gaskiya ba za ka fahimci komai ba cikin wannan application, saboda muna yawan yin bidiyo mai bayani akan wani project, sai ka ga wai mutane bayan ko tare bidiyon suke ko me suke, ba sa gane. Ka ji mutum ya ce wai shi bai gane yanda zai ba. Gaskiya ina mamakin irin wannan. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Kafin nan, zan ajiye muku link ɗin da za ku yi rijista da wannan application a description na wannan bidiyon nawa da na sabuwar tashar mu mai suna All Social Media Solution, wanda mun gaya muku za mu ke kawo update daban-daban. A je a yi mana subscribe, muna so ta kai 1000 mu ci gaba da ɗora bidiyoyin mu. Sannan kuma za mu ajiye muku link ɗin wannan na application wanda za ku yi registration da kuma link ɗin sabuwar tashar mu shi ma a description na wannan bidiyon da kuma comment section. Insha Allah duk kuma wanda yake da tambaya ya ajiye mana, za mu ba shi amsarsa daidai da abin da ya mana tambaya. In dai ba wai tambaya ba ce wai ta na kasa ban san ya zan yi bidiyo ba ne, to insha Allah za mu amsa maka tambayar ka. Amma batun na kasa bidiyo, na kasa rijista, wannan ba uzuri ba ne, saboda an maka bidiyo A to Z daga farko har ƙarshe, har bayani aka yi maka, aka yi maka jawabi akan wannan bidiyo. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin wannan bidiyo. Abin da za ka yi shine, bayan nan ka yi subscribing ɗin tashar mu, ka je ka bi wancan sabuwar tashar mu, ita ma ka yi subscribing, ka danna mana like. Abin da za ka yi kai tsaye, abin da za ka yi, sai ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. Wannan gurin da kuke gani shi za ku danna, gashi nan kamar haka. So wannan gurin shi za ka danna. Kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka danna shi kamar haka. To kana danna shi zai yi searching da kai. So gashi nan yana tafiya. To abin da zai shine zai nuna maka iya email ɗin da kake da shi akan wayanka. So sai ka zaɓi wanda kake so ka yi rijista na wannan application mai tarin albarka wanda ake samun Satoshi, wanda za ka yi converting ka maida shi BTC. So kowa ya san coin ɗin BTC coin ne mai darajar gaske. So kai tsaye abin da za ka shine kana zuwa nan sai ka zaɓa. Ni zan zaɓi email ɗin da zan yi aiki da shi kamar yadda kuke gani kamar haka. Zan zaɓi wannan email na biyu, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kai tsaye abin da za mu yi, sai mu danna shi kamar haka. Kana dannawa sai ka ɗan jira shi, gashi nan zai shiga. Kuma wannan abin mining ake, awa goma goma ne za ka je kai mining ɗinsa. Sannan kuma ta hanyar inviting ɗin mutane, gaskiya shi ma ana samun alkhairi sosai da wannan application. Sannan a cikin wannan application akwai hanyoyi da ake samun kuɗi sosai. Kai tsaye dai in ka biyo ni a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zan nuna maka yadda ake samun kuɗi daga kan yanda ake buga game har zuwa yanda ake mining a cikin wannan application, ma'ana mining ɗin Satoshi wanda ake maida shi BTC. To kai tsaye zan nuna muku daga kan yanda ake register, daga kan yanda ake mining zuwa inda ake trading. Ana yin trading ma a cikin wannan application da coin ɗin da ka samu na Satoshi, sannan kuɗin ka ya ƙaru. Kai tsaye abin da za ka yi shine sai ka danna, idan kai sabo ne kana yin register, abin da za ka yi shine sai ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani wanda zan nuna muku. Wannan start earning BTC, kun ga ma abin da suka rubuta, start earning BTC ɗin nan, shi za ku danna kamar yadda kuke gani. Wannan gurin abin da mutane ba su sani ba shine gurin mining na wannan coins ɗin, ko kuma in ce BTC. Kai tsaye yanzu zan danna ku ga yanda zai So gashi nan ina danna kai tsaye, gashi nan zai counting ɗin second 10. Gashi nan yanzu saura shida, saura biyar. So yana gamawa, gashi nan zai gama yanzu. To kai tsaye za su iya nuna maka talla kamar yadda kuke gani. Za ka iya jira wannan tallar ta gama ka cancel ta, domin wannan tallar ba a wuce ta. So shikenan, yanzu tallar nan ta ƙare. Abin da za mu yi, sai mu danna wani guri, gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan gurin za ku danna kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi. So sai kana danna zai ƙara nuno maka talla kamar yadda kuke gani, sai ka cancel ta. A ta nan sai ka danna ka cancel. So kai tsaye yanzu za ku ga coins ɗinmu ya ci gaba da tafiya a nan. So bara ku gani, yanzu kun ga baya tafiya. To yanzu za ku ga ya fara tafiya. So har yanzu yana counting. To kun gani ya fara tafiya yanzu yanzu. To abin da za ku yi shine ku tsaya ku kallaci wannan gurin. Gashi nan za ku ga awa nawa suka bamu. Sun bamu nema awa 3, so da minti 59. So za mu dawo mu kuma mining. So ma sun yi updating ɗin shi wannan application. To kai tsaye hanyoyin da za ka je ka bi inda ake samun kuɗi da wannan application sosai, hanyoyi ne kusan sun kasu kashi kashi daban-daban. Abin da za ka shi ne kai tsaye sai ka danna wannan gurin da kuke gani kamar haka. So sai ka danna wannan gurin. So abin da za ka yi bayan ka danna wannan gurin kamar haka, so bara ku ga abubuwan da zai nuna mana kamar yadda kuke gani. So sai daga nan na ga sun yi updating na application ɗin. Bara in dawo da shi farko. To sai ka danna wannan gurin, wannan sai ka danna shi games ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, wannan zaɓuɓɓuka kamar yadda kuke gani ga su nan daban-daban. So duka zan muku bayani a kansu. So wannan zaɓuɓɓuka da kuke gani daban-daban, kowanne sai zan shiga in gwada muku yadda ake aiki da, kuma kowanne game ake bugawa, kuma kowanne suna ba da reward mai tarin yawa. Kuma akwai speed and win, amma gaskiya speed and win ɗin nan baka iya shi ba sosai, yanzu zaka ƙone ƴan sulallanka. So abin da zaka yi shine za mu fara daga kan wannan na farkon nan. Wannan shi daga kan shi za mu fara insha Allah. Mun gama shi kuma mu dawo mu nuna muku wannan duka insha Allah. Sai mun nuna muku yadda ake aiki da wannan gyama-gyamai da yadda ake buga su. Sannan kana iya downloading ɗin application na game ta hanyar wannan application ɗin, sannan su rinƙa biyan ka da coins ɗinsu. Kai tsaye abin da za mu yi, za mu danna wancan na farko kamar yadda kuke gani. So za mu danna shi kamar haka. So yanda yake a nan, za ka zaɓi adadin abin da za ka shiga cikin wannan game da shi ne. Abin da nake so nuna muku, kamar daga nan ƙasa za ku gani. So gashi nan abin da suka ce, gashi nan satoshi 250. Muna danna satoshi 250 ɗin nan, in bai bamu riba ba za mu rasa shi gaba ɗaya. To saboda haka tun da farko ne za mu rage yawan sa, mu sa guda 50, mu ga abin da zai kawo mana. Inda yiwuwar mu daɗa sai mu daɗa. Tunda shi ne mataki na farko, tunda abubuwan da yawa da za mu je mu nuna muku. Kai tsaye abin da za mu yi yanzu nan, sai mu ɗan taɓa wannan alaman plus ɗin da kuke gani. Akwai alaman minus a nan. A nan za ku ga akwai minus, nan kuma akwai plus. So in kana so ka ƙara sai ka danna plus, in kana so ka rage sai ka danna wannan minus ɗin na hannun hagu. So yanzu za mu rage shi. To gashi nan kun ga yana raguwa. To gashi nan mun maida shi guda 50 idan kun kula yanzu. Yanzu ya koma ƙwaya 50. Kai tsaye abin da za mu yi shine za mu danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. Za mu danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, kai tsaye za mu danna wannan gurin da kuke gani yanzu haka. So za mu danna, za mu ga ƙwaya nawa zai bamu, tunda guda 50 muka shiga da shi. So gashi nan. So gashi nan ina ji zan dangwala ne fa nake tsammani. Bari in dangwala mai 50, bari in dangwala na ƙarshe. To na zaɓi na ƙarshe. So gashi nan na samu ribar a 1.3, 1.31x ne na samu. Gashi nan zan yi cash out ɗinsa. So kun gani na samu riba, na samu riba. Kun gani suka ce idan zan ƙara shiga, gashi nan zan kuma danna play ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bari in kuma nuna muku. So gashi nan Zan kuma danna shi in ina so in ƙara shiga. To zan ƙara jaraba, Allah ya bani nasara. So zan ƙara shiga. Bismillahirrahmanirrahim. To gashi nan yana yi. Sun kuma bani zaɓi, sun ce in kuma zaɓa. Idan na faɗi fa faɗuwa zan, in kuma na samu riba, riba zan samu. Bara in gwada na 65. To kun ga wannan na faɗi, na rasa wannan guda 50 ɗin nawa. So kai tsaye tunda mun nuna muku wannan, za mu dawo baya kuma mu shiga wani daban. So kai tsaye yanzu za mu yi amfani da wannan option ɗin na biyu. Gaskiya ma ina tunanin na fi iya shi wannan na biyu. So saboda wancan gaskiya ban taɓa yi ba. So za mu danna wannan minis yake ne ko menene, to shi za mu taɓa kamar yadda kuke gani. So gashi za mu danna shi. So gaskiya wannan na iya shi sosai, daidai gwargwado ina buga shi. So yanzu abin da za mu yi a nan, za mu rage coins ɗin nan kamar yadda kuke gani a baya wanda muka yi bayani a shi. A nan ma haka za mu rage. So za mu rage mu maida shi guda 50 tunda ai gwaji ne. So gashi nan mun maida shi guda 50. So za mu danna alamar wannan bet ɗin nan kamar yadda kuke gani. To sun bani gidaje, ni dai ban ga alamun. To gashi nan na samu riba kamar yadda kuke gani shi ma. Zan yi cash out. So na gama, sun ce in yi try again, gaskiya ba zan ba. So kawai wannan ya isa, dama gwaji ne. So kowanne haka yake. Yanzu za mu shiga option na biyu saboda lokaci yana ja. So insha Allahu sai mu shiga option na biyu. Yanzu za mu shiga wannan kenan. Za mu shige shi, sai mu danna shi ma mu nuna ko ɗan kaɗan ne. So abin da yake shi ma za mu rage mu maida shi guda 50. To gashi nan dai ya ma luluƙa, amma kawai bara mu shiga haka. To wannan dole sai ya tsaya zai yiwu mu shiga game ɗin, saboda haka kawai zan fito daga wannan. Wannan gaskiya shi ma yana da daɗi sosai. Yanzu wannan da na shiga tun farkon nan da na shiga, da duk wannan riba. Kun ga sai da ya je can sama ya fashe. To saboda haka fitowa zan wannan bai mun ba. So kawai dai kowanne haka ake buga shi one by one. Yanzu abin da za mu yi, za mu dawo wancan option na huɗu shi ma mu nuna muku abin da yake gurin. Gashi nan, sai ka danna wannan gurin. A nan ne ake trade. Abin da ake a nan shine a wannan abubuwan da kuke gani suna da amfani, za ka gansu kamar ba su da amfani. Bara in To bari mu yi amfani da na farkon nan. So wannan abubuwan da kuke gani suna da amfani. Wannan ga su nan dukka suna da amfani kamar yadda kuke gani. So wannan ake bugawa, me yake da suna? Trade ake da su. So abin da za mu yi, za mu fara da na farkon nan. Tunda dama duk za ku ga sun rubuta free free a ƙasa, iya su kaɗai ne za mu iya yi free. So za mu danna wannan na farkon. Wannan kenan. Sai ka danna shi kamar haka. So in ka danna shi kamar haka, abin da za ka yi, wannan gurin za ka taɓa. Kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo ma coins daban-daban, sai ka zaɓi wanda za ka yi trading da su. So yanzu bara in zaɓi BTC, sai in zaɓi Solana, sai in zaɓi Ethereum. So da manyan coins zan yi wannan ɗin. So sai ka danna next. Coin guda uku ake zaɓa, sai ka danna wannan next ɗin da kuke gani, sai ka danna ta. Bayan sun nuna maka nan, za su nuna ma adadin kuɗin da kake da shi. In kun kula nan za ku ga ina da dala nawa? Ina da dala 2.6. Ina da dala 2.6. Yanzu abin da za mu yi shine, nan sun nuno mana ne mun yarda za mu shiga da kuɗin mu ne za mu yi trading ɗin, ko mu samu riba ko mu faɗi. To yanzu tunda mun yarda, kawai abin da za mu yi, za mu danna wannan gurin da kuke gani, kamar yadda kuke gani shi, sai mu taɓa shi kamar haka.
So za mu shiga, in Allah ya bamu nasara kuɗin mu zai ƙaru, in ba mu samu nasara ba so kuɗin mu zai zabge. To alhamdulillah, gashi dai mun yi trade ɗin, amma dai ya bamu plus 0.00%. To zan iya cewa an samu riba ko ba a samu ba, ba ni da tabbaci akan wannan. So gaskiya faɗuwa ce, ba a samu riba ba. So gashi nan kowanne za ka iya gwadawa, maybe za ka iya samun riba akan wani. So na san mutane za su ce to ta ya za su yi inviting ɗin mutane a cikin wannan application, ko kuma ta ya za su yi withdraw? Duk ku biyo ni a cikin wannan application insha Allah. Abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan gurin home ɗin nan kuke gani, gashi sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi kamar haka, abin da za ka yi shine ga wani guri nan da aka rubuta wallet. Wannan gurin da aka rubuta wallet shi za ka taɓa. So sai mu danna shi kamar haka. So kana danna shi kamar haka, menene za ka yi shine idan za ka yi withdraw, kun ga a nan aka ce deposit and withdraw. So kowanne suna da damar da za su baka kai withdraw. So abin da za mu yi, tunda mu withdraw za mu yi, sai mu danna wannan. So sai mu danna shi kamar haka. To in ka danna shi zai baka adadin coins ɗin da za ka yi withdrawing a nan. Kun ga yanzu ga adadin coins ɗin da za su ba mu withdrawing, wannan kenan. So in kana yin trading za su ke ƙara maka adadin abin da za ka yi withdrawing. Sai ka zo sai ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani, wannan gurin. Sai ka danna shi. Kana danna shi, to kun ga yanzu abin da ake so ka yi, ka rinƙa yin task ɗin nan a wata sau 5. In dai kai sau 5 a wata za su baka dama. Sati biyun ƙarshen wata suke ba da dama mutum ya withdraw. Kana zuwa nan za ka ga ya baka dama ka sa wallet ɗinka na BTC ka withdraw. Amma insha Allah a next video ko kuma lokacin withdraw yayi zan nuna muku yadda ake withdrawing. Kuma sannan matakin withdraw kala kala ne. Idan direct zuwa BTC zaka tura coins ɗinka, daga $5 ne zaka tura. In kuma direct zuwa trading zaka yi, zaka iya tura ko $1 ne ma zaka iya yin withdraw. Kai abin da bai kai $1 ba ma zaka iya withdraw a wannan application. So na san mutane suna so su yi inviting, sai su dawo baya kamar yadda kuke gani. So idan ka dawo baya, sai kuma dawo baya, sai ka danna wannan alaman, bara mu ga. To sun yi updating ɗin application ɗin, ni wallahi ban ma sani ba. Amma dai insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina in nuna iya abin da na sani. Sun caccanza tsarin application ɗin. Na gano inda mutum zai ɗau link ɗinsa yanzu. So yanzu abin da za ka yi shine idan za ka ɗau link ɗinka da za ka yi inviting ɗin mutum, sai ka danna wannan gurin, wannan wallet ɗin. So bara wannan wallet ɗin kamar yadda kuke gani, sai ka danna ta kamar haka. Kana danna ta kamar haka, sai ka kuma danna wannan gurin nan. So sai ka danna wannan alamar settings ɗin kamar yadda kuke gani. Kana danna shi kamar haka. So ga wani guri nan da zai nuna maka inda za ka yi copy ɗin link ɗinka na wannan application kamar yadda kuke gani, gashi nan. To wannan gurin za ka danna, kana dannawa kamar yadda kuke gani zan danna. Kana dannawa gashi nan ya riga ya yi copy. Yawwa, gashi nan ya riga ya yi copy, ko kuma ka zaɓi option ɗin da za ka tura. A nan kuma gashi za ka iya danna wannan gurin. So bara sai na koma in nuna muku gurin da na taɓa. So a nan za ka iya danna wannan gurin. Wannan gurin in ka danna shi za ku ga cewa ya yi copy, ko ka zaɓi wanda za ka tura ma, ta Facebook ne, ta Bluetooth ne, ta ina ne, ta WhatsApp ne, ta Snap ne, ta Telegram ne, za ka bi wani group ka tura. Insha Allahu za ka iya dannawa kai tsaye. In kuma copy za ka yi, kai ka san wa za ka tura ma, ko a bidiyo za ka saka, sai ka danna wannan alamar copy ɗin. Gashi nan kai tsaye ka copy link ɗinka. Shikenan fa, ba wani wahala. Sannan wannan application za ka iya canza masa ka maida shi dark mode ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga inda ake taɓawa, so ake kunna. So za mu kunna shi kamar yadda kuke gani.
Kun gani, ya koma. Sannan za ka iya maida wancan kuɗin kuɗin ƙasar ka, kamar yadda kuke gani, ga inda ake exchanging ɗin kuɗin a maida shi. Kun gani, currency ɗin nan, in ka danna za ka iya sa duk kuɗin da kake so na ƙasar ka ne, ka ga yawan adadin kuɗin ka. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a baki ɗaya. Da Allah rinƙa ba mu ƙwarin gwiwa akan irin wannan bidiyoyi da muke kawo, domin kuma duk wasu abubuwa da muke kawo, in kana jarabawa ba ka samun nasara, akwai wanda za a kawo ka jaraba ka samu nasara. Tunda mu a kullum bincike muke, duk wani abu da zai amfana da mutane shi muke kawo. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya. Ina yi muku kowa da kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.